Ja'alna mawaliya, waja'alna mun sanya mawaliya warasatan masu mawaliya, masu gado, warasatan masu gado, da kullum ga kowane minar rijali na mazaje wani sa'i da mata ta ko mata ta gina ko mazaje na, domin sanya masu gado gare su daura min mata da alwalidai walidani, waɗanda ake ba su abin da alwalidani mahaifin ne guda biyu wal aqrabuna da kuma makusanta lahu gare su tare da sun gaba min almali da dukiya. Kowa mun sanya mai wanda zai gado. Wallazina aqadat aymanukum, wallazina wa'annan da aymanukum rance-rancen ku aka ta kulla su. Shi aymanukum din shi ne ya ce jam'u yaminin na, jam'i na na rantsuwa, a ce aymanu bi ma'anar qasmi da ma'anar rantsuwa. Aw ko al-yadu ake magana ba zan jam'u yadi na aymanukum dawo da ku ana hannuwa ku ba. Ai abin da an magana ma'ana dai ayyul khulafa ko ayyul khulafa, ana magana dai abokan rantsewa, alladina ataitum a ahadtumuhum, wa'annan da kun kai rantsetseniya da su fil jahiliyyati a cikin jahiliya, alal nusrati bisa ga taimakon juna wal irthi da gado. Wannan aya kafin duk a saukar da a za mu ji gaba shi zai bayani akan ta sauka ne kafin duk a hana wannan. Don haka abokan da kun kai ranceceniya da su cewa lallai za ku taimake su, su ma za su taimake ku, sannan za ku ba in kun rasu suna da gado gare ku, su ma in suka rasu suna da gado gare ku. Wa su ne mawali mawalati, wato masu jibintar a mawalati su abokan soyayya. Fa atuhum, Allah subhanahu ta'ala ce ku ba su nasibar rabonsu, wa'annan to ku ba su da rabonsu min al-miras da gado, wasu shi ne su sai a kasa dukiyar nan kashi shida a ba su kashi ɗaya. Amma shi wani cewa kana al'amru ala zalika awwal al-islam, al'amari ba ya kasance bisa ga wannan farkon musulunci, farkon musulunci. Thumma nusikha, sa'an nan an shahi wannan hukunci wa aya bi kauli da zance ne da Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd, ma'abuta zumunci sashen su sun yi cancanta bi ba'd da sashi, wato wanda a akwai ƴan uwantaka. Amma duk soyayya da mutum ko mi soyayya da mutum bai gado ka, sai dai soyayya ku ta tsaya tsakanin ka da kai shi. Sai dai in ka yi wasiya a bashi wani abu, ka yi wasiya ka ce to wane ina son a bashi kaza cikin dukiya ta ina so, to shi wannan ana zartar da wannan wasiya, mun gabatar da shi karatun da ya wuce. Wani hadisin Bukhari, sannan har yau an shahe shi da hadisin da Bukhari ya zo da shi cikin littafi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zahabal mira, gado ya wuce, walakin sai dai yusi lahu, ana yin wasiya ga isa, ana yin wasiya ga abokin rantsuwar ko abokin soyayya ne, sai ka ce a bashi wani abu daga cikin dukiyarka. Inda Allah, lalle Allah kana bai gushe ba shahida mai cinkaya gare ku ala kulli shay'in ga dukkan komai, muddalin mai cikin muddalin mai cinkaya gare ku. Wa minhu halikum halikum yana cikin abin da yake cinkaya, ina sanar da shi, ba abin da ke koyuwa ga Allah subhanahu wataala. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما
Rijali zuwa ga hikimar fifita ar-rijali mazaje alal nisa'i bisa ga mata take. Yasa an fifita maza sun yi falala bisa ga mata take. Bil hususi a cikin rabbuka rabban ne, wato a cikin rabbukan da Allah subhanahu ta'ala ya raba ba kowa, to ya fifita maza bisa ga mata. To ga hikimar da yasa sai Allah subhanahu ta'ala faɗi hikimar da yasa ya haka. Don Allah ba shi abu ba tare da hikima ba. Duk abin da kaga Allah yi, to ƙarshen hikima kenan. Inda za ka canza bisa ga haka fiye da yake, za ka ga abin da ya dawo. Shi yasa haka ni ina mata ke shugabanta, za ka iske babu hikima cikin lamarin, babu hikima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rijal mazaje qawwamuna, wa'anda an ka sallada na alal nisa'i bisa ga mata take. Wukala wakilai na kuma na amintattu na alal nisa'i bisa ga mata take. Su an wakilai gare su, su an wa'anda an masu jagoranta al'amuransu, su an masu aminci ga lalurarsu, fi islahihinna a cikin gyaran halayensu, wa amrihinna da al'amuransu, gyaran al'amuransu. To su an ka sa wakilai ga gyaran al'amuransu, su an ka sa amintattu waɗanda za su jagoranci al'amuransu. Yu'addibuhunna, suna musu ladabi. Su aka sa ga jagoranci ga al'amuransu, ga gyaran al'amuransu da gyaran abin da kuma suna musu ladabi. Wa ya'khuzuna ala aydihim, da sannan suna riƙe ga hannuwansu, in sun kai ba daidai ba su ce a bari ba daidai na ba. Su an ba masu jagoranta al'amuransu ne gaba ɗaya. To sai Allah subhanahu ta'ala faɗi falalar da abin da ake ce mai falalar da Allah subhanahu ta'ala ya yi ma mazaje, wanda shi a dalilin da yasa ya sanya su masu jagoranta al'amuran mata take. Wannan ya kasa su gida biyu: akwai mawhabi, akwai kasbi. Akwai wanda daga Allah ba da namiji tashi ɗaya iske ya yi mace mata wani ba tare da nashi ƙoƙari ba ko kaɗan. Akwai wanda kuma da nashi ƙoƙari na Allah ya sa ya jagoranci, an suka jagoranci mata. Sai fara waɗin wanda ba da ƙoƙarin maza na ba wanda suka jagoranci mata. Dalili da farko shine gashi ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, bima saboda sababin faddala Allah ma faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda sababin fifita baiwa Allah sashen su bisa ga sashi, fifitawa Allah sashen su bisa ga sashi, bi sababi tafdilin rijali ala nisa'i, saboda dalilin fifita mazaje ala nisa'i bisa ga mata take. Duka ma na ɗaya ga su duka malin akali da cika hankali. Hankalin namiji bai irin mace. Allah ya sanya shi wanda rabin hankalin mata aka hankalin namiji aka ba mace. Duk yadda haka ko hankalin ta yake. Wa husnul tadbiri, da kuma kyakkyawan dabbarta abubuwa, shishire al'amari. Yadda mata haka ne suna shirya al'amari, to akwai na kasu gare shi, saboda tunanin mace inda take ɗe shi ba ta tunanin nesa. Tunanin mace ba ta to shi yasa haka ko abin da aka yi ta shan kwara ba sa tsakanin su da mazaje, saboda aka cewa kuma namiji in yana da kuɗi shi da kashi bayyana mata ta abin da a ajiye ne, saboda ita da za ta lura ta akwai kuɗi, to duk yadda za a yi a dai kashe su. Kai ko kai ka tuna a to akwai ma gaba gaba da nan fa akwai kaza gaba akwai kaza, ta ba ta tunani da wannan. Don haka abin da halin da mace ɗaya take ciki shi nan tunanin ta yake, ba ta babu wata da abin da aka ba. To namiji shi adda cinkan nesa, mace ba ta da wannan. Wa mazidul quwwati.
Suna take masu kenan.
To ƙwarai ce wala ya ce zai riƙa masu kenan. Ce ko shigar shi yasa ai auto mata ka cewa ita wallahi ba ta ko da girman ta, ta ce ita ta riƙe tunanin ta namiji bai da su ko yau shi da zarar kaɗa hannun shi da haka babu yadda za a yi da ita wasu. To haka shi yasa ita lalura ta duk duka ita ko shi aza ta ta kai ganin ta kai ko ka ce babu, yasa aka ce mace babu ta kai ta kai ka dawo da minti 5 kana dawo ta sake tambayar ka.
Ai cewa suka yi namiji gawo na. Kaga ya kai
Eh, ka ƙwarai ko ka ga ta namiji ga mu da don haka su nasu tunani ko shi nan inda ake cikin haka a ɗaya mata lokacin nan a yi mata lokacin duk kurar da za ta faru ba kurata. To shi yasa haka ne ko saba ma ita ta saba ma babu ranta da tunanin ai saki na iya biyo baya ko wani abu na biyo baya, sai abin da ya afku sai ta fashe da kuka. Wannan tunani abin da ya to mata wannan tunani aka shi za ta yi. Shi yasa tunanin su ba su da hangen nesa, tunanin su nan na halin da ake ciki. Don haka da ƙarfin al'ummati wa mazidin quwwati da kuma.
Ba wanda galiba aka magana ke ba, to ana samun wata mace wadda nadiran ana samun wasu mata waɗanda sun daidaita maza ga irin waɗannan ayyuka. Ya ga mace tana wani aiki wanda aikin namiji na, nadiran na ba a samu wannan. Aka samu galiba ake magana. Ga galibi fil a'mali, don haka Allah ya dadda maza, ya dadda musu ƙarfi fil a'mali a cikin ayyuka wa da'ati da'a. Don haka ko da'a namiji ga irin da'a Allah subhanahu wa ta'ala ba gudana ba mace. Wani zalika, don haka gana kusu an ka keɓe maza bin nubuwati da annabci wal imamati da babban shugabanci irin sarkin musulmi suke manyan abin ga wal imarati da kuma shugabanci shi ko irin waɗanda na sauran shugabanci a ce ko gwamna na ko a me ake ce mai hakimi ko mina duk maza ne kai. Wal iqamati sha'air, wa iqamati sha'air da kuma tsaye da alamomi na addini, kamar irin kiran sallah, kamar irin huɗuba, jagorancin sallah da irin huɗubobi da sauransu duk maza kai. Wa shahadatu da shaida, da ba da shaida fi majami'il qadaya a cikin tarsashin alqadaya hukunce hukunce. Da aka ce in har ma za a samu mace mun gabata shi can a suratul baqara, in ma za a samu inda mata ke shaida aka ba su shi shaida, ce to shaida mace ta zama mace guda. Amma mun ji ga haddi ba a yi. Wajibin jihadi da kuma wajibcin jihadi, su an ka maza su an ka azama su je su jihadi, mata su zauna cikin gida. Wa juma'atu da juma'a, wa ta'asibi da asibci, mace ba ta asibci in ba waje guda da aka wanda aka ce mata suna asibci irin gehen asibci ga yan abin da yaji yan uwan mamaci suna asibci ga iyalai.
Suna da ne mata.
Mata suna iyalai mata asibci, to in ba nan ba ba inda mace ka asibci ko ina abinda asibci ga gado mutum shi to ya kwashe gaba ɗaya, ko ɗauki rabo ne kuma wani abu ne ya rage to ya kwashe shi, to ba su. Wa ziyarati sahmi da ƙara rabo fil mirasi a cikin gado, aka ce namiji shi na da rabon mace biyu. Wal istibdadi bil firaqi da kuma kaɗaituwa bil firaqi da rabuwa. In za a rabuwa namiji shi ke rabuwa da mace, ba mace ke saki ba, mace namiji shi ke wannan. Don inda an sanya saki ga hannun mata, auren da ba ko zama bai cika yi ba, bai cika yi ba. A namiji shi an da wannan haƙurin juriyar, ta yi mai gobe, ta yi mai jibi, ta yi mai gata, ta yi dushi da mu. Amma in ta da saki ya banza, ya banza. To mata maza su aka keɓe da wannan. Wannan shine mafari wanda maza haka ɗaya sun kawo samu kansu ga wannan ba tare da wani nasu ƙoƙari ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala faɗi wanda su kuma ƙoƙarin daga kasbi na wanda aikin suna sun kai sun ka sami wannan. Wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda ciyarsu wasu min amwalihim daga dukiyarsu, fi nikahihinna a cikin aurensu suke ciyarsuwa, kalmar kamar sadaki suke ba da sadaki su yi aure, wan nafaqati sannan da ciyarwa suke ciyarwa. To wannan kenan. To haka sai Allah subhanahu wa ta'ala fifita maza bisa ga mata. Ruwaya an rawaito anna Sa'ad ibn Rabi'i, Sa'ad ibn Rabi'i, lallai Sa'ad dan Rabi'u nashazat alaihi imra'atu, mata ta saba mai, ta yi tsaurin kai gare shi, Habibatu bintu Zaid, wanda ake cewa Habibatu da diyar Zaid, falada maha sai ya mare ta. Fanda laka biha abuha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cira ta zuwa, sai ababanta ya cira ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ya cira ta da ita zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni bil qisas da ramuwa. Fa nazala, sai wata aya ta sauka, dalilin saukar ta kenan. Shi me ake nufi Sa'ad ibn Rabi'in ya mara mata tai abin da ake cewa Habiba. To sai mahaifinta ya taimaka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai kara. To sai wata aya ta sauka. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni ya ce to abin da ai ramuwa, ai ramuwa ta taita bani shi. Wasu sun ce an ce har sun ta gida da niyyar ta bani shi can gida, ai ramuwa. Sun ce ana nan majalisar sai ga aya ta sauka. Sai wata aya ta sauka. Fa qala sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai fa qala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aranna amran, mun yi umarnin wani al'amari, wa arada Allahu amran, shi ko Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi wani al'amari wanda ba irin namu ba. Wallazi arada Allahu khairu, abin nan da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi khairu shine alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasalihatu minhunna salihat, fasalihatu minhunna, salihai minhunna daga cikin su qanitatun masu da'a na, mudi'atun masu da'a na li azwajihinna ga mazajensu, ba da da'atin lahi bayan da'a Allah. Shi ake ce masu da'a mace ta ƙwarai. Duk yadda mace ta yi da'a ga Allah subhanahu wataala in dai ba ta da'a ga mijinta, to aikin maza wala. Shi ne Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta ba da farillarta, ta yi azuminta, ta yi da'a ga mijinta, ta shiga aljanna, ya aljanna ta. To amma in ta yi sallah ɗaya, ta yi azumi, ba ta yi da'a ga mijinta ba, wuta ta yi, wuta ta yi shi ashirin. Don haka shi ne Allah subhanahu wataala ce na salihai daga cikinsu masu da'a na ga mazajensu bayan da'a ga Allah. Don haka wajibi na mata su yi da'a ga mazajensu. Hafizatu, abin da bai zan sabon Allah ba. Hafizatu, sannan masu kiyayewa na lil ghaibi, ga abin da ya koku ga sani, ma gaba an ilmi zawjiha, abin da ya koku ga sanin mijinta, min mastur iyan, daga abin da aka ba su kiyaye wasu, kiyaye shi. Ai ma yajibu hifsu, abin da ya wajaba gare su min al-furuj, na farjukan su, na al'aurorin su. Dole abin nan da aka ba su su kiyaye su na al'aurar su, wajibi da su kiyaye mijinsu, kar su yarda su je su aikata abin da a ɓanna baya ga sanin mijinsu. Wal amwal, da kuma dukiya, abin ga dukiya ta, wajibi na mace mata ta kiyaye wa mijinta dukiya ta, kar ta ɗora banzarar da dukiya ta. Wal asrar, da kuma sirruka ne, wajibi na ta kiyaye mai sirri ne, kar ta ɗauki sirri ne tana watsawa, kamar yadda shi ma haramun nashi ɗauki sirrinta, musamman irin harkar wajen kwanci, wajen gado ɗin nan. Mata su mazajen mu yanzu lalaci ya kai lalaci, kaga mutum shi na faɗin wai sirrin mata ta na gefen kwanciya. Haramun na babba, fasikanci na. Mutum ta ce ai mata ta yi kaza, ga tana da ƙoƙarin kaza, tana kaza, wannan ɗayan abubuwan ɓannata, fasikanci na, bai kamata ba. Wajibi na ka kiyaye mata sirrinka, ta ka kiyaye mata sirrinta, ta ma wajibi na ta kiyaye ma sirrinka. Fala taf'alu fi ghaibatihi ma yakrahu in ra'ahu fi wujudi, ba ta aikatawa a cikin fi ghaibatihi, a cikin wakewa ta sadda bai nan, abin da yake kyama in ya gane shi fi wujudihi, a cikin halarta ta. In dai shi na ne ga ta aikata wani abin bai jin daɗi, to wajibi na in bai nan ita ma kar ta aikata wani. Allah subhanahu ta'ala ce ko masu kiyayewa na ga abin da ya faku ga sanin mijinsu, bima hafizahunna Allah, ga abin nan da Allah ya tsare su shi, da tsarin Allah nan gare su. Ai su ausa alaihin al-azwaj, ausa alaihin al-azwaj, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya wasiya gare su ga mazajen su. Wa ma ɗin nan mazariya ce kenan, da dalilin tsarewar Allah gare su. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Allah subhanahu ta'ala ce wallati, waɗannan takhafuna da kuke tsoron nushuzahunna, tashin kansu, isyanahunna, saba wasu, lakum, gare ku, bi man'il wada'i, da hana takin su, awul khuruj, ko fita bila izinin, ba tare da izini ba, su ta ɗaya kai to ka zo iske matarka ka iske ta ita. Duk shi na cikin saba wa miji. Ko da kuma makwata na, ko da makwata na, yanzu mata sun maishe tsoron dare, ka ta ɗaya ka iske matarka ta ita, in ka to kai magana ta ce nan makwata ina da taiwa, to ba daidai na ba, ba daidai na ba, haramun na, duk taki guda akwai zunubi gare shi. Bi an zahara, bi an shine zahara amaratu, shine alama ta, alamar saba wanda ya bayyana gare ta, ya bayyana gare shi cewa ta yi nihin saba mai. Allah subhanahu ta'ala ya ce to fa izuhunna, yi musu wa'azi, bima a'adda Allahu lil muti'ati, da abin nan da Allah subhanahu ta'ala ya tanadi, ya tattala ga masu da'a, min as-sawabi, shine sakamako ba da lada. Allah ya yi tattalin, ya aje ma duk wata mata wadda ke da'a ga mijinta ga lada mai girma. Wannashi zati min al-iqabi, sannan ko musu wa'azi ga abin nan da Allah subhanahu ta'ala ya tanada ga masu saba wa mijinsu min al-iqabi, na azaba. Faɗa mai to azaba, Allah subhanahu ta'ala ya yi tattalin azaba ga duk mai saba mijinta. Ka la'anatil mala'ikati, kamar la'anan mala'iku, kama fi sahihi, kamar yadda ya a cikin a Bukhari, cewa duk mijin da ya kira mace mata ta zuwa ga shahida ta ta kiya saboda wani fushi ko na wata kiya, ta ki zo mai ga shahida ta, ya kwanta shi na fushi gare ta, to mala'iku za su kwana suna la'antar ta har ta kwana, sai hata waye suna la'antar ta. To irin wannan duk sai a musu wa'azi. Amma haka har a tallabe su a ta wajen wa'azi da mace bata cika jin wa'azin mijinta ba. Ko ga wani tana cewa eh an kana cewa haka ba su cika jin wa'azin mazajen su ba.
To sai ku kaurace musu fil madaji'i, a cikin wajen kwancin su, bi an ta'tazilu, shine ku nisanta, wato ku swance musu, ila firashin akhar, zuwa ga wata shahida ta daban, sai ku shahida can daban ba wajen su ba. Aw tirashi, ko ku shahida fi hujratil mar'ati, a cikin bakin ƙofar mata, fi lailata, a cikin daren ta, wato dangarmar ƙofar ta, sai ku koma bakin ƙofa ku yi shahida ku nan ku kwanci, kamar yadda an karwaito a Umar bin Abdul Aziz Shirai, idan ya samu irin wannan matsalar da shi da mata ta, to zai koma bakin ƙofa shi a ta shi kwanci, shi kwanci ne ya ƙyale ta sahi ta ko ta kwanta cikin ɗaki. Wata bitu ita ko ta kwana hiya ita filbaiti a cikin ɗaki, kar ko ka to nan bakin ƙofar ɗaki ta kai kwanci, kai kwanci ka. Amma dai ba a wuce wannan, ba ka zuwa in kana da maraya kai kwance ka ƙyale ta, bale ka tai ka kwanta, ka kwanta ya ake ce mai ɗakin wata kishiyarta. Wanda in ka haka nan haramun na, ka aikata babbar kaba'ira, ba daidai na musamman. Ba za ka je ɗakin ɗan uwarta kai kwanci saboda kana fushi da ita ba, sai dai ka to nan bakin ƙofar ta ka kwanta, ko kuma kai shi hida can daban, in bisa gado na za kwanci ka to ƙasa kai kwancin ka, ka ƙyale ta sama sama. To wannan shi aka yi. To in har kauracewa bai ba, to Allah subhanahu ta'ala ce wajen buhunna sai ku buge su, amma fa darban khafifan, bugu sauka sauka, la ƙasar fi, wanda babu kariya gare shi. Kakka ce wajen bugun ta kai ta bugun ta sanda har ka kare mata. Wala turaha, sannan babu rauni gare sa, kakkai mata rauni, ba a wani irin wannan bugu. Laisa fil wajen, sannan bugu din bai kasance a cikin fuska ba, ba bugu a cikin fuska, haka yadda kamare ta. Wala fi nawihi, sannan kuma ba a yi a cikin kwatankwacin fuska, wato duk inda an bugu ne, irin bugun ga zuciya ko wani abun nan da sauransu. In lam yarji'na bil hujran, idan hujran har ba su dawo ba da kauracewa, in har hijira din kauracewa din bai ba, ba su dawo gare shi ba, to ka buge su amma bugu sauka sauka, kakkai dan ya ƙetare irin wannan shirin. Bi sharɗin ko shi da sharɗi, in zanantum ibadatahu, in kun yi zaton unhwanuwa tai yana unhwanu suwa. To irin bugu yanzu da aka yi ai bai da unhwani, bai unhwanu suwa. Don haka sassan ba a yi, haramun ne. Irin bugu yanzu haramun ne. Fa in shakaktum, idan kun yi kwankwanto, lan yajuz, shi Abdullahi ce bai halatta ba. In kuna kwankwanto ko ka buge ta aikin banza bai unhwani, to ba ka bugunta, kakkai ta ka buge ta. Wa harama lai duk in ta haƙaƙtum adamaha, in kun tabbatar da rashin umarni, bale in kun tabbatar da ko an buga bai umarni, to bugu ne kakka buge ta. Shi Abdullahi ya ce wal amru horo bil darbi da bugu lil ibahati na halal halacci na ga halal, an halatta bugu, amma ko shi ga shar'i, ga sharuɗan da aka lisanta. Da ɗaya baka bugunta irin bugu wanda ya zan zai bayyanar da alamar bugu gare ta. Ka a ta gida iske ga hidu ya kwanta bori mata, ba kai mata wannan. Bale kai so mata jini, bale kai mata duk wannan haramun da ka cuta ta kuma ka wuce iyaka. Don haka irin bugun da aka ci wanda bai zama cutar suwa gare ta, kuma ko shi domin ɗaya ba ta tsoro na, ka ba ta tsoro ko tana dawowa. To in ka tabbatar da ko ka yi aikin banza, to ba ka haramun da ka buge ta. To wannan kenan. Wattar ku shewa Abdullahi ce amma bari Abdul shi yake wa fil hijrani kifayatun, a cikin kauracewa ɗaya akwai isuwa. Wasalasatu uku ɗin da an ka jeranta, muratabatu abin jeranta shine kai musu wa'azi, in wa'azin bai ba ka kaurace musu, in bai ba ka ba ta tsoro da bugu, ka ba ta tsoro da bugu, irin dan bugu can kaɗan abin ko har da dwaga malamai sun ce kakka dwage ta, ka a ce ga bugun da bai bayyana gare ta ko can ka dwage ta, don haka ko ka shure ta, irin wannan ba a yi, ba a yi. Don haka bugu dai sauka sauka wanda ya zan babu wani cutarwa gare ta. Musamman yanzu ba a ɗaukar mata ka ta alƙali kana da an ce shi to babu bugu, an ka ce akwai bugu to babu batun abin da a me aka ce mai kuni. Wannan kenan. Don haka an halatta bugun mata, amma ba irin bugun da maza ka yi mata ba, ba iri ne na gaskiya. Sai haka ma irin wangana ne da an kalisa ta, sai haka kenan bugun ma bai kamata ba, ba a ma bugun kenan. Don za ka ga mata yanzu don ka musu irin wannan aikin banza, don ka mata bugun da ya zan bai cutar sheta, to shi ka sa gwamnati ta saba ba, sai ta saba ba. Bugun da zai sa kar ta cutar sheta in har kana so ta, sai in ya zan ka mata mai cutar sheta, ka so mata jini, ko ka mare ta, ko ka mata wani abu da wani, ko ka mata jini abin da ake ce ka mata Abdullah Abdullah, ka ɗauki bulala ka ta bugu, to kuma wannan an ce bai halatta ba. To kaga kenan bugun yanzu kenan bai ba a mai ne ba a mai wannan kenan. Don haka wanda aka wani dalilin cewa Allah ya ce a buga, sai ya kama mata ta shi ta duka, to ba shi Allah ka ba, ba shi ake nufi ba. Ga Iyaka dai Allah fifita mu bisa gare su bisa ga jagoranci, amma ba an kawo ma ita na a matsayin wadda za ka yi ta tauye hakkinta ba, ba daidai na ba. Fa in ada'anakum, Allah subhanahu wa ta'ala ce idan sun kai muku da'a fi ihda tilkal ahwali, a cikin ɗayan waɗannan haluluka guda uku, to fala tabghu alaihim da sabila, kakku bidi sabila wani hanya alaihim, kakku bi wata hanya alaihim da gare su, bit tawbihi da zargi, ku dora zargi su, kuna cewa ai shekaran jiya nan ki wani ba ɗabi'a namiji ta ba, namiji ke yan abu ya wuce an kai wuce, to ya kamata kai ka bari ya wuce, kar ka dora kidan cewa ai ke min kaza, ke min kaza. Wal iza'i da kuma cutarsuwa, dora cutar shetar abin da ta riga ta baya riga wuce. Waje abu ma kana min kunna ka allam yakun, ku sanya dai abin da ya kasance daga gare su ka allam yakun, kamar bai kasance ba. Fa inna ta'iba, lalle mai tuba min zambi daga zunubi, wanda ya tuba daga zunubi, kamar la zamba lahu, kamar wanda babu zunubi ya gare shi. In dai har ta tuba ta bari, to ya kamata shi wuce. Inna Allah, lalle Allah kana bai gushe ba, aliyya maɗaukaki alaikum gare ku. Wa ma zalika, tare da haka ga ya ku shina rangwame, shina yahewa an sayyi atikum tare da miyagun ayyukan, shina yahewa daga miyagun ayyukan, bai kan muku gare su ba. Kabiran Allah subhanahu ta'ala mai girma, bai mushi mai girma, fahzuruhu ku saunatai an yi aqiba kun shi muku azaba in zalamtu mutunna, idan kun ka cutashe su. Yanzu jiya malam ke mana tambihi ga wanda wal ya samu walittaka saboda hankuri da cutarsuwar mata ta kawai, sai Allah ba shi walittaka. Da ya kasa hankuri ya bari, sai dai kuma aka son an ka ƙwace wannan, aka son ce mai wannan walittaka. Don haka hankuri ga mata, ga sha'anin mata, babbar riba ta, kamar yadda su ma su yi hankuri da mu babbar riba ta. Wa idza sabata anna zawja huwa allazi yadurruha, Shehu ya ce idan ya tabbata lalle miji huwa allazi yadurruha, shine wanda ke cutar sheta, to zajarahul Hakim, sai alƙali shi tsawace shi, ko sarki shi tsawace shi, shi tsawace shi, hakimi shi tsawace shi, bima yukaffi ga abin da ke kame shi daga wannan, abin da ke kame shi ga wannan, sai ya tsawace shi gare shi. Ce in ka sake kawo min masalan, in ta sake kawo min kana yi mata abu kaza, to da ni da kaina, a dan tsawace shi ga abin da aka san yana tsawatuwa gare shi. Wa in da'a kullum min az-zawjayn darara sahibi, idan kowane daga cikin mazajen mata da miji sun kai da darar cutar su sahibi, abokin zama ne, ita ta ce ya shi da cutar sheta, shi ya ce ita ka cutar sai, wala yusbitu, sannan bai bayyana, bai tabbata ba gare shi a laihin kowane da cutar su wannan ba tabbatu gare shi, sakanahu mal hakimu baina salihai, to sai alƙali ko sarki sai ya zaunar da su tsakanin a salihai guda biyu, wato mutanen kirki guda biyu. In lam yakuna bainahum, in habba ba su kasance ba bainahum tsakanin su, in akwai mutanen kirki nan tsakankanin su sosai shi ba da wakilcin su al'amuran su, in babu to sai ya zauna shi su tsakanin mutanen kirki guda biyu.
Bai salihina ko?
Eh, mina salihina ko?
Bai salihina.
To mina salihina ba tasniya ta ba. Eh, baina salih, to mina
Eh, shi inda suke. Kasan illa na yi samuwa ga mutanen shi.
oh,
Ba mutanen ƙwarai wurin. Kasan mujawara. Sai alƙali na ikon shi ya ba mutanen ƙwarai na sai a bar shi su tsakanin mutanen kirki. Su bar shiyan su koma shiya.
sai a sa mutane shi ko yawa ba sai su sa eh
Makaranta wuraren da mutanen ƙwarai suke. Saboda biyatul insaniya kasan matsala gare ta.
eh, na eh, ƙwarai
Suna mugunyar shiya. Mai yiwuwa na wani sharri na aka shirya musu.
ƙwarai,
Kasan an bincika dai. Sai su tashi. Bar wannan shiya su koma cikin waɗanda.
ƙwarai kuskura ba haka nan. Eh, haka kaga mallam Ibnu Taymiyya ya ce yan har kilan yana yiwa an ka gano cewa ai inda suke mutanen banza na kilan ma su ka zuga su ka ƙara bata al'amarin, to sai a zaune she su inda mutanen ƙwarai suke, sai a zaune she su su dora duba al'amarin su. To haka shi haka alƙali zai, sai a ɗauke su a ce to wurin nan zaman nan naku wurin nan bai, don haka a koma ku koma waje kaza, a dibi inda mutanen ƙwarai suke, mutanen kirki, sai a zaune she su tsakanin su. Eh, bai da salihina, sai a zaune she su tsakanin mutanen kirki. In lam yakuna bainahum, in har ba su kasance ba in mutanen kirki ɗin ga guda biyu babu su na kusa gare su, tasniya ta bai da salihai, in lam yakuna, in babu su. Wato alal Allah dai ka a rasa mutum biyu salihi na ƙwarai wanda a kusa gare su, shi ake magana. Allah ka a samu mutum biyu waɗanda as-saliha waɗanda za su lura da al'amuran.
Amrihima, al'amarinsu, sai a sa su tsakanin bayan Allah na ƙwarai, wato salihan bayi na ƙwarai, sai ya sa musu binciken al'amuransu, su dora bincike su gani kaga al'amarin ne. Wa in ashkala al'amru, in al'amarin kuma ya rikice har ba a gane ba, ba asa Hakim haka mai, to sai shi aika masu hukunci guda biyu, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ko sarki ya ce: wa in khiftum shiqaqa bainahuma.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
To shi kenan, in har ya zauna shi tsakanin mutanen kirki, har duk da haka nan abin bai yi ba, to shi kenan daɗa Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wa in khiftum, idan kun ka sano, alimtum, kun ka sano, ayyuhal hukami, ya ku masu hukunci, kun ka sano shiqaqa bainihima, saɓani tsakaninsu, khilafan saɓani bainar zawjaini, tsakanin ma'auratan da guda biyu, kun ka sano duk darar a cikin cutarsuwa, to fa su sai ku aika hakamar, wato mai hukunci, ilaihi ma, zuwa gare su, wa in lam yardiya, ko ba su yarda ba, ba a dibin yarda su ba, ko ba su yarda ba, sai aika wani mai hukunci, rajulan, wani namiji, adalan, adili, ma'amunan, wanda a amintacce, min ahlihi, daga iyali da ya qaribihi, daga makusanta ne. Wa hakaman, sannan kuma a aika wani mai hukunci, min ahliha, shi ma daga mutanenta, daga makusantanta, irin wancan da anka siffar wancan da anka lisanta, shine mutumin kirki, adili, amintacce, ala wajhil istihbabi, wannan wa bisa ga fuskan mustahabbanci na awul wujubi, ko a'a wajibi na ai haka ga wajibi na hakimi ko alƙali shi haka ga aka kawo mai ƙara irin wanda kes, to sai shi aika shi sa wasu masu hukunci guda biyu daga cikin ahalinta da ahali, ya tabayyana amrahuma, domin su bayyanar da al'amarinsu, wa yusliha za ta bainihima, sannan su gyara tsakaninsu, su gyara zatin tsakaninsu. Allah ce in yurida ayil hakimani islahan, idan su masu hukuncin ga guda biyu sun yi nihin islahan, gyara, bainar zawjaini, tsakanin ma'auratan guda biyu, bi niyyatin sadiqatin, da niyya mai gaskiya, sun tai da niyyar gyara, wa qasada, sun kai niyyar khairan, alheri, wa nusuhan, sannan sun kai nihin nasiha, wato nihin alheri gare su, a dai gyara abin suke ne, to yuwaffiqu Allahu bainahuma, Allah na daidaitawa, Allah na daidaitawa bainahuma, tsakanin su, bainar zawjaini, tsakanin ma'auratan da Allah zai daidaita tsakanin ma'auratan guda biyu, bi iqa'il ulfati, da afkar da ulfatin, haɗuwa, sai a ce to shikenan ku zauna, sai Allah ya daidaita tsakanin su, su zauna da ta. In ra'aya, in sun ga lallai haɗuwar nan su zauna ɗin nan shi yake zaman nan nasu shi ya haɗa su, ai an samu daidaito, shikenan kowa shi haƙuri juna. An koko baina kalmatayin a haka maini, koko Allah yadda Allah zai daidaita tsakanin kalmomin masu hukuncin ga guda biyu, bai hasulul garar, sai dai garari shi tabbatu, min baqa'in, na ci gaba da zaman su, au firaqin, ko rabuwa, alamalin, bisa ga ta ba da hulɗi, amta ko ba sai ta ba da hulɗi ba, a raba su. In an ka fahimci kowane su akwai cuta tsakankanin su, to Allah zai gyara. Shi yasa aka ce Sayyidina Umar da ya irin hakan ya aika masu hukunci guda biyu na cikin kowane ma'auratan guda biyu, sun ka tafi, sun ka tafi, sun ka dawo, sun ka ce mai abin nan dai ranka daɗe bai ba, sarki musulmi bai ba. Sai ce to ai musu bulala. Su masu hukunci guda biyu, ya ce ai musu bulala. Ya ce ya Allah subhanahu wa ta'ala ka cewa in yurida islahi yuwaffiqu bainahuma. Ya ce ba ku yi alheri ba, dan in kun yi nihin alheri ana samun daidaito tsakanin. Tunda Allah ya ce in dai har kun yi alheri ana samun daidaito tsakanin su, to ana ya kamata a samu. Don haka ya ce ai musu bulala. Sai da Umar kenan. Inna Allah, lallai Allah, kana bai gushe ba, aliman, masani, bis zawahiri, da bayyanan al'amura, khabiran, sannan masani na hawa Duk da koyoyin al'amura tahziru wani hakan ga mallan ya ce ba da tsoro na lil haka mai ga masu hukunci na guda biyu an sa'ai daga yin aiki fil fasadi ɓanna kasu tai su yi ɓanna. Lallai wajibi na in suka je su yi gyara nan da Allah da aka umarce su. Wa abudullah.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na. Na. Walan mastawfallahu jumlatul ahkami, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika a jumlar al-ahkami, hukunce hukunce, ƙasashen hukunce hukunce, ada sai ya dawo ila tauhidi, zuwa ga tauhidi, allazi huwa milakul amr, wannan da shike shine mallaka al'amari. Ko dai tauhidin nan shi aka fa qala, sai ya ce wa abudullah, ku dai ku takaita Allah da ibada, wa ku kaɗaita shi da ibada, wala tushriku bihi shay'an, kada ku tare da shi shay'an ko bihi da shi. Wa ahsinu bil walidaini, sannan kuma ku kyautata bil walidaini, ga mahaihin ne guda biyu, ihsanan, kyautatawa, birran, ku da'a gare su, birran, ku da'a gare su, bil aqwali, ga zantuttuka, wal a'mali, da ayyukan aikace ku musu da'a, sannan kuma a kaulance ku musu da'a, ma'alini janibi, tare da kuma sassauta janibin sashi, ma'ana a yi musu da'a. Kaga lini janibin ɗin ga wanda ke cewa ba a dukan mahaifi, to kaga aka da lini janibin kenan. Shi yana ɗaya daga cikin irin dukawa da sauransu duka abin nan. Don haka a sassauta musu gefen, sai ku tattausa, ku tausasa musu. Wa bizil qurba, Allah subhanahu ta'ala ce kuma ku kyautata bizil qurba ga ma'abuta zumunci, alqarabati, ma'abuta zumunci, bin nasbi, a cikin dangantaka, min qibalil abi, na gehen uba, ƴan uwanku na gehen uba, wal ummi, da kuma ƴan uwanku na gehen uwa, duk a kyautata gare su. Bisilatin rahim, da sadar da zumunta, zumunta da mun kai su a riƙa sadar sheta, a ɗauki ƙafa a kai. Wasu sadaqati, da kuma yi musu sadaka, kuma a ai aka tai ba hannu ɗaya za ake zumunta da ita, har da ba ƙafa ɗaya ake zumunta da ita ba, har da hannu. Musamman kai adda hali, ka tai ka kai musu, ka kai ƙafarka, kuma ka ɗauki abu ka ba su. In kuma shi ya taho bai da, to ka ɗauka ka bashi, ka bashi. Don haka in ya taho shi ko bai da, sai ka ɗauka ka bashi. Wal yatama, Allah subhanahu ta'ala ce kuma ku kyautata da marayu, wal masakini, da kuma ku kyautata ga talakawa, miskinai, waɗannan da ba su da abinci ne matsaki, wal jari, sannan kuma ku kyautata da makwabci, zil qurba, na kusa, bil jiwari, a cikin maƙwabtaka, awin nasabi, ko a cikin dangantaka, wato ba makwabcinka na kusa a kyautata mai, matuƙar kyautata. An ji Aisha radiyallahu anha ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace inna li jaraini, lallai ni ina da makwabta guda biyu, to ila ayyihi ma uhudiya, shin zuwa ga wannan suna zan kyauta in tashin kyauta? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ila aqrabihi ma baba, wanda ya kusa da ƙofa to shi zaki kyautata, shi zaki kyautata, zaki kyauta gare shi. Don haka sha'anin maƙwabtaka ko da muke walakanta shi, sha'ani na mai girma. Wata rana a sahabbai sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam inna fulanatan, lallai wata mata, tasumun nahara, tana azumin yininta, wata qumul laila, sannan tana tsayuwar dare, walakin sai dai tuzi jiranaha, tana cutar da makwabtanta, tana cutar da makwabtanta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la khaira fiha, babu wani alheri a cikin ta, innaha finna, lallai ita cikin wuta ta. To kadiba sallar ka da azumin ka, ko nan ana magana fa wai bancin farilla, sallar farilla da sallar da sallar da azumin farilla, to tana yawan salloli, tana yawan azumaka, amma dai tana cutar da makwabtanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu Ya wuta ta. Aka ce mai to wacce ita ko tana bata, tana azumi, tana sallar farilla, tana azumin Ramadana, sai dai ta tsare harshen ta, sannan tana dan sarka da dan wani dan guntukan dan ciku ne wanda ya rage ciku, sai ta ɗauka ta miƙa wa makwabtanta, kun ba ta cutar da makwabtanta da kowa, ba ta cutar shi su da komai da harshen ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aljannata, ya aljannata, ta wanda ya aljannata. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ce shin kun san abin da haƙƙin makwabci bisa ga makwabci? Sahabbai suka ce Allah da manzo Allah aka sani. Yace idan ya nemi taimako ka taimake shi. In ya to ce ma wani ina neman agaji gare kaza kaza, to ka taimaka in kana da ikon taimako. In ya biɗi rance gare ka, ka bashi rance, ka bashi rance duk lokacin da ya biɗi rance gare ka. Sannan in yayi talauci ya nuna bashi da gidan sana'a shi ka ya samu kare arziki, to ka ɗaura shi, ka ɗaura shi, ka taimake shi. Idan ya rashin lahiya ka ka duba shi. Idan ya rasu sannan ka tsaya a yi janazar nan da shi gare ka da shi, a yi janazar nan da kai, sannan ka riƙe shi zuwa makabarta. In asabahu khairu, idan alheri ya same shi, ya ce hannatahu, kai mai abin da kai mai abin da ake ce mai, ka ce kai mai barka. Wa in asabahu musibatu, idan masiba ta same shi, azaitahu, sai ka ce kai mai jaje, cewa da na ji an ce abu ya kaza faru gare ka, to kai mai jaje. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma kar ka ɗaukaka ginarka bisa ga gina ta yi, ka taushe mai wajen shan iska sai da izini ne, sai in ya yarda ya ce shi kenan babu komi kai mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tuzi, kada ka cuci makwacinka da kamshin tukunyarka, kamshin abincin tukunyarka. Kai zan kana aza abinci tukunya mai abinci mai daɗi, shi ko kila ka san mai da zarafi, ka ɗora cutar shi da wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ka so abin marmari to ka aika mai nashi, in kuma kana ganin ba ka aika mai nashi to ka ɓoye, kakka yadda shiga abin da ka shigo gare shi, kakka ba ɗanka ya hita gare shi, ɗanan shi gani ya cutu gare shi, kakka yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dai lallai haƙƙin makwabtaka wani irin babban sha'ani da ba mu iya kiyaye shi sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya mai ya rahama gare shi ke iya kiyaye haƙƙin makwabtaka. To haƙƙin makwabtaka ko da muke abin da shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu bai gushe ba shi na ta mini wasiya gare shi har sai da na azal za a yi wasiya gare ni cewa za a sauko miso mai abin da cewa lallai makwabci shi na gada makwabci. Wani wuri ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda makwabci ne bai amince da halake halake ne ba to bai shiga aljanna. Musibu ne yana cutar sai kuma bai amince gare shi ba to dan wuta nan. Ko da kuwa ba duk wa'annan ibadu ake magana ba. To haka sha'anin makwabtaka sha'ani na mai girma, Allah shi ba mu iko kiyaye shi. Wal jari junub, sannan da kuma makwaci na nesa, arba'in da makwaci na nesa aka gare ka fil jiwari a cikin makwataka. Eh, an ce har zuwa ga to gashi nan awon nasabi ko dangantaka. Ba abu Shehu Abdullahi ya ce mai nisa ne, mai nisa ne man bai naka 40 da dara. Man bai naka kuma ko? Ne na wanda tsakaninku arba'una dara, gida 40 a tsakaninku, to shi a iyakan makwacinka gida 40. Sai dai kai nan ko dai nan ko nan da aka tanga guda ka dan kiyaye da to da kai ko su kiyaye ko kiyaye gare su. Wa haqqu kulli jarin ikram, wa haqqu kulli jarin al ikram, a hakkin kowane makwaci al ikram girmamawa, wa kaful aza da kame cuta. Wasahibi Allah subhanahu wa ta'ala ce kuma ku kyautata ga aboki bil janbi wanda a sashen ka. Abinda ake nufi arrafi aboki fi kulli amrin hasanin, a cikin dukkan al'amari wanda an mai kyau. Ka ta'allumi kamar abokin neman ilimin ka, wata sarrafin da abokinka na jujjuya al'amarin ka, wasu sana'atin da abokinka na sana'a, wasu farin da abokinka na tahiya, to duk a kyauta gare su, kada a cutar suwa. Wakila an ce almar'atu mace ne ake magana, matarka ita ake magana da sahibu bil janbi. Wa ibn sabili da kuma bakonka dan hanyar wanda ya toze wuce. Addaibu bako yanzu ne wanda zai sauka gare ka yawman walailatan dare da yi, wanda ya toshe dan saukar ka dare da yi, wato yini da dare. Wa ma wara a zalika abin da ya wani hakan ga shi kan sadaka to sadaka sadaka ce. Don haka in ya to wajenka alal aqalla ka cishe shi dare yini kwana guda, da ɗauki nauyin ya kwana guda. Wala yahillu lahu sawa, shi ko akawa ku zama hatta Yuharrijika har sai ya matsashe ka, wala yahillu ba shi halatta lahu gare sa. Shi ko ba zai zauna ba har sai ya matsashe ka. Shi zamani ne dindindin. A kashi abin kashi matsashe ka. In dai har zai to da niyyar zama, to ya to da guzuri ne. Ya to da guzuri ne, bai san da zai iska ba. Ba kai ko in ya to wajen ka, abin da aka azama ya kwanan nan guda dai ka ɗauki nauyi ne. To kin yi in cikin ɗan kwanakin nan in ka ji ba ka iya, sai ka ce to malam ga wajen da kuɗi ba ga inda ake. To ko da shi Abdullahi ce wata magana, wani kauli na wasu ce kwana uku akai, kwana uku akai. Nan da shi Abdullahi cewa yawman walailatan, kwana guda aka azama na dole. Wasu suka ce a to ai ana kai kwana uku. Daga dai bayan kwana uku da sai a gwada mai inda aka neman sana'a, inda aka sana'a. A ce mai to wane ga dai inda aka ɗan da kuɗi, sai ka ce zuwa da kuɗi wani a gaba in ko ka tona da guzur ka to bismillah, amma ta kwana dai ga hinan. Amma rayuwa dai kwano abinci da ba dai ba sai ka gane shi ba. Allah ya sa mu dace. Amma dai sadaka ta don kai kuma ana rubuta malaka. Wa ma malakat aymanukum, sannan da abin da damar ku ta mallaka min al arqai na bayi, waigi bayi, birrifqi da tausasawa, wal afwi da yahiwa, wa da amurun da cishe su ma da ima abin da ya ci, wa ilbasun da tuwa tashe su ma da bisa abin da ya sa, ka sa abin da duk ka sa ka ba su su sa, abin da ka ci ka shishe su. Wala alaihi salam, manzo mai jin amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce fi marad mautihi, a cikin rashin lahiyar wafati ne, ya ce as-salata as-salata, ku kiyaye sallah, ku lazimci sallah, wa ma malakat aymanukum, da abin da damar ku ya mallaka, ku kiyaye su, ku lazimce su wajen kyautatawa. Wajen Allah sai ya shiga yukarriru shi na kuma mata. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, ba ya son man kana muhtalan, wanda ya kasance mai girman kai, mutakabbiran, mai girman kai, ya anafu, wanda ke kyama an aqaribihi, daga makusanta ne, wa jiranihi, da makwabta ne, wanda ke kyama gare su, wa ashabi, da abokai ne, saboda ɗaya wata daudar duniya ko wani abu kamar haka. Wala yaltafitu ilaihim, bahi ju bahi ma kawai ya zuwa gare su. Allah bai son wanda aka wannan hali. Fakhuran, kuma mai alfahari Allah nasu ga mutane, yau da duniya, da ɗan toton duniya. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ambaci wa'annan sifofi guda biyu domin su akwai yawan sifofin da ke hana mutane kulawa da makwabtansu da abokan zaman su da sauransu, shine girman kai. Mutum shi dora ganin ai duk ba su cancanci ya zauna da su ko ba kula da sha'anin su ba, ko kuma alfahari. To Allah ya ce to duk wanda aka wannan siffa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba shi son sha'ani, ba shi son. Allazina yabkhaluna.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Alladhina yabkhaluna, su ne wa'annan da Allah subhanahu wa ta'ala ce ba shi so, sai ce allazina, wa'annan, yabkhaluna, da ke rowa, bima munihu bihi, da abin da an kai baiwa da shi, aka yi musu baiwa da shi, mimma wajaba alaihim, da abin da ya wajaba su basuwa, abin da ya wajaba su ɗauka su basuwa. Wa ya'muruna nasa, sannan suna horon mutane, allazina yazunnuna annahum yudi'unahu, waɗannan da suka tabbata suna yin da'a gare su, ko kuma suka zaton suna yin da'a gare su, suna horon su bil da ruwa, a cewa kai ta talaka in ka fita shi wallahi ba a yi da shi, wallahi riƙe abin da in yanzu ka rasa gobe gobe tuwa zai shi ko gama ɗaya da kai da shi. To suna horon su da ruwa. Wa yaktumuna, sannan suna ɓoye ma atahum Allah, abin da Allah ya ba su min fadlihi, na baiwa ta, shine al-ilmi, ilmi. In har akwai ilimi to suna yin rowa da shi, ba su bashe shi. Wal gina, da wadata, bittafa da nuna talauci, suna nuna, suna ta bayyana da talauci da kansu, lin nasu, ga mutane, suna cewa ai laisa inda na, ai bani da, bani da, laisa ma'ana, bai zama gare ba. To an ci wallahi mallam ba da shi, kuma akwai shi na nan aji akawun cike da kuɗi, amma kuma ina nuna wallahi ai ko ga tuwaye ƙwarai bai isa, sai ya ɗora sa tuwaye wulaƙance, saboda ɗaya kan a gano shi na da kuɗi, bale a nemi taimako gare shi, ko kuma bale a yi zaton wani aikin alheri gare shi. Wa huwa haramun. Allah cewa Allah ya ce wa huwa haramun na, haramun na mutum shi dora bayyanar da talauci. Allah ya ma ni'ima ka dora koyewa. Da kaulihi, domin zancen Allah ta'ala ko ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, amma ni'imar da Allah ya gare ka fahaddis, ka bayyana ta, ka kai hukunci da ita. Wa yahudu, su ne Yahudawa, ɗabi'a su kenan Don haka ko tuwahin ƙwarai ba su isa. Wa kullu man ittasafa bi zalika, da dukkan wanda ya siffatu da wannan, shi ma duk Allah subhanahu ta'ala ya zarge su da wannan. Wa tadna, Allah subhanahu ta'ala ce mun tanadi azaba aziba azaba azaba muhina ma'abuza wa ihanatin ma'abuciya walakanci lil kafirin ga kafirai bidalika, saboda wannan bayyana talauci da suka yi, saboda wannan ɗabi'ar da suka yi ta ruwa gare su ga abin da Allah ya baiwa gare su, wanda gairi da wani ne. Adabul adafa na allazina qablahu wallazina.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Yawa samu ya
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Wallazina, da waɗannan adabu adafa na allazina qablahu ga allazina qablahu wanda aka bani ne, da waɗannan yunfiquna amwalahum da ke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi, domin dai gwada wa mutane, wa mura'ina alhalin su suna masu riya lahum gare su, wa humul munafiquna, su ne munafiqai, li yuqala innahu jawad, domin dai a ce lallai shi jawadun mai yawan kyauta ne, sai shi ɗauka shi basuwa shi watsa da shi wanda abin shi wanda abin, amma kuma suna yi a bayyane don dai a yabe su. Amma da za ka iska musu gida daga kai sai su ka faɗi buƙatar ka, to ba su yi wannan buƙatar, domin ba su yi babu wanda zai shaida shi ambata. To irin wa'annan Allah subhanahu ta'ala ya zarge su ya ce wala yu'minuna, sannan ba su ba da gaskiya billahi da Allah, wala bil yawmil akhir, sannan ba su ba da gaskiya da ranar lahira, hatta ya kuna ba'ifan, bale duk ko har ya kasance ba'isan mai zabarsuwa da gure su alal azab bisa ga sauna mimma yuhdiqul amra, ga abin da ke lalata aiki. Bale duk don imani da Allah da ranar lahira shi ke zaburar da mutum shi aiki na alheri ya isu ga ganin Allah subhanahu wataala. Amma wanda adda shakka ga harkar tashin kiyama, ko al'amarin bai dame shi ba, shina ko shina da wani abin nan, ko akwai raunin imani gare shi, shi ke ganin ya fi son yabon mutane bisa ga yabon Allah, bisa ga ganin Allah subhanahu wataala. Ganin Allah ɗaya bai isuwa gare shi. Shi ne Allah subhanahu wataala ce duk ba su ba da gaskiya da ranar kiyama, ba su ba da gaskiya da ranar kiyama, da ranar ba su ba da gaskiya da Allah da ranar kiyama. Wa man yakun shaytan, wanda shaytan ya kasance qarina, abokin rayuwa da gare sa fi duniya, a cikin duniya, yuzayyinu lahu qaba'iha, yuzayyinu lahu qaba'iha, shina ƙawata miyagun ayyuka da gare sa. Wa fil akhirati yuqarranu ma'ahu fin nar, sannan a ranar lahira kuma ana ɗagwargwara shi tare da shi fin nar, a cikin wuta. Ka haƙula ya kuma wa'annan. Don haka cunawa shedan na shedan aboki, dan ma kowane mutum shi da ƙarini, abokin rayuwa shedan, kowa shi da shi, kuma zai kasance mai cuna shi ga aikin shi. To shi ne Allah subhanahu ta'ala ce wanda duk shedan ya kasance abokin rayuwa gare shi, zai yana da'a gare shi, to ranar lahira shi abokin tayi ne ranar alkiyama, can ranar alkiyama. Ka haƙula ya kuma wa'annan. Fasa qarina, Allah subhanahu ta'ala ce fasa qarina, shi ya muna da qarinan abokin tarewa ta. Wa kullu insani, to gashi duk kowane mutum yuqarunuhu shaytanu, ana dagwargwar shaytan tare da shi, ana dagwargwara mai shaytan. Lakin muwaffaqa, sai da wanda aka dace suwa asil lahu, mai sabawa na ga umarnin shaytan. Duk wanda Allah subhanahu ta'ala zan ya wadata ya dace ya dace sai to zai zama mai sabawa ga shaytan, bai bin umarni ne, ko ya tuna shi ga irin wannan abubuwa zai saba. Wa ma za alaihim, Allah subhanahu ta'ala ya ce shin wai mina na ya tabbata gare su Alaihim sama gare su fi zalika a cikin yin imani da Allah da kuma cisuwa ɗin da abin Allah subhanahu wa ta'ala ba su. Ni an wani wahala ciki ne. Ai la darra tambaya ta wanda ya za ta takari, ai la darra alaihim, babu cutarsuwa gare su fi ciki ne. Wa inna madaru haqiqa cutarsuwa yana tabbata fi ma hum alaihim, cikin abin da sun ka tabbata bisa gare shi. Shi aka cutarsuwa rashin yin imani da Allah, rashin ɗauka abin da Allah ya baiwa gare ka ya baka kai abin da dai haka wani muhalli ya in ilimi gare ka muhalli ɗaya na haka, in abin da mi ake ce mai dukiya gare ka muhalli ɗaya na haka, Allah subhanahu ta'ala ya ɗauka ya baka shi. To mi an wahala ka ɗauka ka ba su abin da Allah ya ba su, kuma yayi ma alƙawarin mayar suwa gare ka ga abin da kai baiwa gare shi. Sun mata wa'ada musa anna Allah subhanahu ta'ala musu kace bi kawai da zance ne da ya ce wa kana Allah, Allah bai kushe ba, aliman masani bihim da su law jazihin shi da musu sakamako bima amilu da abin da suka aikata. Inna Allah lallai Allah la yazlimu ahadan, ba ya zalunta kowa, misqala wazna zarratin, daidai da awun zarratin fara azara asgarin namlatin, mai ƙarancin turuwa, bi an yankusu ha shine shi rage ta min hasanati daga kyakkyawan aiki ne. Allah subhanahu wa ta'ala bai haka. Aw yazidu ha ko shi kara ta fi sayyi'ati a cikin miyagun aikin mutum ba shi haka. Wa in taku hasanatu, Allah subhanahu wa ta'ala ce in an same ta wujidat, an same ta kyakkyawa, yuda in fa shi na dabarbarata. In har mutum ya aikin ƙwarai, ya aiki wanda an ƙwarai, to Allah shi na dabarbarata. Min asharatun, tun daga 10 a baka lada 10, ila aksara min sab'i mi'atin, har zuwa ga mai yawa daga abin da 700, har zuwa mai yawa daga 700. Don haka daga 10 abin da lada take fara, sakamakon abin da aikin da kai na ƙwarai daga 10 shi ka fara, wani har a bashi 700, wani har a wuce ninkin da Allah ya san ko kakana za a bashi.
A bar list ba.
Har a bar lissa ta Allah ya da sani. Wa yuti min ladunhu ajran, Allah subhanahu wa ta'ala ce kuma shi na bashi ajran lada aziman mai girma, la yaqdiru ahad, mutum guda bashi gwargwada ladan nan tafaddulan minhu, saboda ɗaya baiwa gare sa, min ladunhu daga gunsa, min inda daga gunsa, ma almuda'afati tare da bibiya. Lokaci ya ko? To alhamdulillah, subhanallahi wa